Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da zuwa wannan tasha ta Hausa AA TV, tashar da take kawo muku ƙayatattun shirye-shirye wanda suka hada da tarihin 'yan mazan jiya, labarin ƙasashe, fasaha da Hausa, kacici-kacici da ma shauransu. Yau insha Allahu muna ɗauke da bidiyo na uku akan kacici-kacici. Kamar yadda aka saba, muna da tambayoyi guda 10 wanda muke buƙatan mai sauraro ya ansa a cikin daƙiƙa 10, wanda bayan kowace daƙiƙa 10 za mu kawo muku ansar wannan tambayar. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. Tambayar mu ta farko tana cewa, wace ƙasa ce take kan sahun gaba wajen samar da ma'adanin uranium a duniya? Ansar wannan tambaya ita ce ƙasar Kazakhstan. Ƙasar Kazakhstan ita ce ke samar da ma'adanin uranium mafi yawa a duniya, sannan mai binta ita ce ƙasar Canada, sannan ta uku ƙasar Australia, sai ta huɗu ƙasar Namibia, sannan ta biyar ita ce ƙasar Niger. Tambayar mu ta biyu ita ce, wace ƙasa ce take kan sahun gaba wajen samar da ma'adanin man fetur a duniya? Ansar wannan tambaya ita ce ƙasar USA, ko kuma in ce United States of America, ita ce kai tsaye a sahun farko wajen samar da ɗanyen man fetur a duniya. Tana samar da ganga miliyan 11.8 a kowane yini. Mai binta ita ce ƙasar Rasha. Rasha tana samar da ɗanyen mai ganga miliyan 10.7. Ta uku ita ce ƙasar Saudiya. Saudiya tana samar da ɗanyen man fetur ganga miliyan 9.1. Sai ta huɗu ita ce ƙasar Iraq. Ƙasar Iraq tana samar da gangan man fetur miliyan 4.1, afuwan da ɗigo shida. Sa'annan mai binta ita ce ƙasar Canada, ta biyar kenan. Tana samar da ainihin ɗanyen man fetur ganga miliyan 4.3. Sai tambayar mu ta uku. Tambayar mu ta uku tana cewa, kawo ƙasashe guda uku wanda suke kan sahun gaba wajen samar da ma'adanin lu'ulu'u a duniya.
Tambaya ita ce, na farko ita ce ƙasar Rasha tana samar da kaso 28 cikin 100 na lu'u-lu'u na duniya. Sannan ta biyu ita ce ƙasar Botswana, ita kuma tana samar da kaso 15 a cikin 100 na lu'u-lu'un da ake samarwa a duniya. Sai ƙasa ta uku ita ce Canada, tana samar da kaso 15 ita ma a cikin lu'u-lu'un da ake samu na duniya. Tambayar mu ta gaba tana cewa, wace ƙasa ce take kan sahun gaba wajen samar da ma'adanin gawayi wanda aka sani da Turanci da coal a duniya? Ansar wannan tambaya ita ce, ta farko dai ita ce ƙasar China, ta biyu ƙasar America, ta uku ƙasar Indonesia, ta huɗu ƙasar India, sai ta biyar ƙasar Australia. Tambayar mu ta gaba ita ce tambaya ta biyar. Tana cewa, wace ƙasa ce a sahun gaba wajen haƙo ma'adanan zinare a duniya? Ansar wannan tambaya ta biyar shine ƙasar China ita ce kan gaba wajen samar da ma'adanan zinare a duniya, tana samar da kaso 14.74 na zinaren da ake samu a duniya. Mai binta ita ce ƙasar Australia, sannan sai ƙasar Rasha, sa'an nan kuma ita ce ta gaba ita ce ƙasar USA, cewa da America. Tambayar mu ta gaba tana cewa, wace ƙasa ce kan gaba wajen samar da iskan gas a duniya? Ansar wannan tambaya ita ce, ta farko ƙasar Rasha, sannan mai bi mata ƙasar Amerika, sai ta uku ƙasar Canada, sannan ta huɗu ƙasar Qatar, sai kuma ta biyar ita ce ƙasar Iran. Tambayar mu ta bakwai tana cewa, me ake nufi da WHO, WHO ko kuma OMS da French? Ansar wannan tambaya ita ce, W tana nufin world, ma'ana duniya, sai H tana nufin health, ma'ana lafiya, sannan kuma sai O tana nufin organization, ma'ana World Health Organization, ma'ana ƙungiyar duniya ta mai kula da lafiya. Ita ake fasara da Faransanci a matsayin OMS, wanda za a iya fasara shi kamar haka: O tana nufin Organisation, M tana nufin Mondial, sai kuma S take nufin Santé. Tambayar mu ta takwas tana cewa me ake nufi, ko kuma afwan, tambaya ta takwas tana cewa yaya sunan babban birnin Qatar? Ansar wannan tambaya ita ce Doha. Dauha, ko kuma ce Addauha da Larabci, shine babban birnin ƙasar Qatar. Tambayar mu ta gaba ita ce tambaya ta tara, tana cewa yaya sunan babban birnin Saudiya? Ansar wannan tambaya ita ce Riyadh. Riyadh shine babban birnin ƙasar Saudi Arabia. Tambayar mu ta 10 ta ƙarshe a wannan bidiyon ita ce, me ake nufi da COVID-19? Ansar wannan tambaya ita ce ko tana nufin corona, V tana nufin virus, D tana nufin disease, sai kuma 19 wanda take nufin shekarar 2019, ma'ana 2019, shine ake haɗawa ake kira da COVID-19. Mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu na yau. Da fatan ba za ku manta da danna mana subscribe ba da kuma wannan alama ta hannu idan har wannan ita ce ziyarar ku ta farko a wannan tashar tamu. Ma'anar danna wannan subscribe da kuma like shine duk lokacin da aka ɗora sabon bidiyo, to insha Allahu za a sanar da ku. Da fatan kun ji daɗin shirin, sai mun haɗa a shiri na gaba. Haza wasalam.